Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Joy kashi na shida. Gyaɗa kai dakta ya ce, "Well, yanzu me ke tafe da kai?" Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya kwashe abin da ya ji jiya game da shaƙar ƙamshin turaren Amira da ya ɗaura da, "Na ji tsoro sosai dakta, ka ce matakin ciwon nan ya ƙara ƙarfi a jikina kamar yadda ka faɗa zai iya faruwa. Dakta, I cannot hold myself idan abin ya fi haka. Ba zan iya ba. I'm so care." Dakta da yake kallon shi tun ɗazu ya ce, "Then, ka yi aure mana Al'amin. Shekarunka sun kai ai. You are 25 years by now." Da sauri Al'amin ya ɗago ya zuba mishi idanuwa. Dakta ya ɗaura da, "Tun a baya na sha faɗa maka, that is the only solution of your problem. Duk wani tablet ko injection da zan baka ba zai taɓa zama total solution a gare ka ba. Sai ma ya janyo maka wata illar ta daban. Halittarka ne a hakan wanda ya haɗe maka da larura. A halin yanzu abin ya taka mataki na gaba a jikinka, wanda idan ka bari ya kuma ƙarawa gaba daga haka, to tabbas komai zai iya faruwa. Ina tabbatar maka da ba za ka iya kwantarolin ɗin kanka ba." Kamar zai yi kuka ya ce, "Dakta, ka taimaka min, ba zan iya riƙe mace a halin da nake ciki a yanzu ba. Ba ni da wannan ƙarfin, akwai nauyi a kaina, ni maraya ne." Kallon shi Dr. S. Alto yake cike da nazari. "Please dakta, don Allah ka taimaka min." Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, "Naji, zan taimaka maka, amma kafin nan, kamar kullum yau ma ina son sanin, who are you, Muhammad Al-Amin?" Kallon shi cikin ido Al-Amin ya ce, "Ba zan gaji da gaya maka cewa ni maraya ba ne, bayan hakan ban san komai a kaina ba." Dakta ya gyaɗa kai cike da nazari ya ce, "For now, ka koma ka ci gaba da amfani da wannan tablet ɗin. Idan abin ya tsamari dole akwai wani injection da zan maka, wanda kuma yin shi is very risk ga lafiyar mazantakarka idan aka yi ida a dace ko kuma a taɓe." Godiya Al'amin ya mishi, gwiwa a sage ya miƙe ya nufi barin ofis ɗin. Har ya kama handle ɗin Dr. S. Alto ya kira sunan shi. Juyawa ya kalle shi ba tare da ya amsa ba. Dakta ya ci gaba da cewa, "Ka yi tunani sosai akan shawarata. Aure shine maganin matsalarka. Ka je duk abin da ka yanke, ka waiwaye ni." Murmushi ya fice ba tare da ya amsa ba. Da kallo Dr. Abdulhafiz S. Alto ya bi bayan shi har ya ƙule. Ajiyar zuciya ya sauke zuciyar shi cike da wani irin yanayi mai wuyar fahimta. Gani yana shirin shiga wani yanayi yasa ya ba next patient damar shigowa domin ci gaba da aikin shi. Cike da wani irin damuwa ya fito daga asibitin. Tafe yake akan hanya amma kwata-kwata baya cikin nutsuwarsa. Jefa ƙafa yake kawai duk inda ya samu ba tare da ya ankare ba. Kamar wani karatu haka ya rinƙa maimaita kalmar aure a zuciyar shi. Gaba ɗaya kalaman dakta sun rikita shi har yana neman rasa nutsuwarsa. Shin ta ina zai fara jajibo aure a halin yanzu? Shin wa ma zai aura? Da wane ido zai iya fuskantar Ummi ya gaya mata zai yi aure bayan ba ta da masaniya akan larurar shi? Kai, ina impossible. Yana buƙatar shawararta. Lallai yana buƙatar shawararta da gaggawa. Wa zai faɗa matsalar shi ya ba shi shawara? Aliyu. Aliyu ne ya faɗo mai a rai. A fili ya furta, "Yes, Aliyu ne." Daga nan direct gidansu Aliyu ya nufa ba tare da sanin yana gidan ko baya nan ba. Joy kwana ta kuma da takardar da Alamin ya bayar aka kawo mata a matsayin Fatima ce ta bayar. Wani irin maganaɗisu ne a cikin takardar da ke janta kamar magnet. Ta rasa dalili, ta rasa ɗan mafari. Sai kawai ta danganta hakan da kasancewar takardar ya fito daga hannun Fatima ne. Ta ƙi da ta baiwa zuciyarta dama cewa rubutun Alamin ne ba na Fatima ba. Hasali ma duk sanda ta yi wannan hasashen gaban ta faɗuwa yake. Daga hospital kai tsaye Al'amin gidansu Aliyu ya nufa. Yaro ya samu ya aika cikin gidan kiran shi. Sannan ya lalubi da kalin ƙofar gidan ya zauna. Babu jimawa yaron ya dawo ya ce, "Wayan ce Aliyu baya nan, ya yi tafiya." Jim Alamin ya yi kafin ya amsa wa yaron da, "Ok, na gode." Agogo hannun shi ya kalla, 12 saura. Ya san kafin ma ya isa school yanzu an gama lecture yau, kuma baya jin zai iya fita aiki a halin da yake ciki yanzu. Don haka kawai ya kama hanyar gida. Kamar yadda ya zame wa Amira jiki cikin 'yan kwanakin nan kusan kullum sai ta shiga gidansu Al'amin. Yau ma cike da zaƙuwa ta shiga fuskar ta ɗauke da maɗaukakin farin ciki. Jiya da daddare da ƙyar bacci ya ɗauke ta saboda farin cikin Yaya Amin ya amince zai ringa koya mata karatu. Ko babu komai za ta samu lokaci ta keɓe da shi, za ta samu wani dama wanda kuma ta ɗaukar wa kanta alƙawari. Iya wuya za ta yi amfani da shi, za ta yi ƙoƙarin fahimtar da shi halin da zuciya take ciki game da shi ta hanyar kissa irin ta ɗiya mace. Idan ta kama za ta iya kawar da zara, ta kawar da wata, ta buɗe baki ta furta mishi kalmar so. Domin ko ita kaɗai ta san irin azabto da zuciya take yi a kan shi. Tana tsaka da jan ruwa a rijiya, ta cire hijabinta ta rataya a igiyar shanya. Kasancewa gidan su biyu ne ita da Fatima, Ummi ba ta nan. Ya shigo bakin shi ɗauke da siririyar sallama.
Gabanta ne wani irin faɗuwa, jikinta ta bi da kallo. Sanye take da riga da siket na atamfa ɗinkin zamani. Abinka da budurwa ta yi ɗasu da ita, kanta babu addiko. Ƙananan kitsanta a bayyane. Wani irin kunya ne ya lulluɓe ta, gashi ta riga ta zuba guga a rijiya. Ji ta yi kamar ta saki gugan, sai ta daure ta dukar da kanta ƙasa, tare da amsa mishi sallamar da ya cikin ɗan rawar murya. Kallo ɗaya ya yi mata, ya ɗauke kanshi, yana amsa gaisuwar da ta mishi da lafiya. Ya wuce ta zuwa ɗakin Ummi. Fatima na kwance tana game da wayar Amira, ta ji sallama. Amsawa ta da sauri tana miƙewa zaune. Ya shigo akan wayar hannu da idanuwan shi suka sauka. Zama ya akan kujera ɗaya tal da ke falon two-seater. Cike da in'ina ta ce, "Ya yi sanda dawowa." Bai amsa mata ba sai cewa da ya, "Waye waye a hannunki?" "Na Anta Amira ne." "Ki kai mata abinta, ki ce na ce ta rufe gashinta." Da ta amsa tare da miƙewa ta fice. Wayan ta tare da tsakar gidan babu Amira, babu mai kama da ita. Da mamaki ta shiga kiran sunanta amma shiru. Hakan ya tabbatar ma Fatima ba ta cikin gida. Dawowa ta da waya a hannu ta ce, "Yayi, ban ganta a tsakar gida ba, ina ganin ta wuce." Ba tare da wani damuwa ko ɗaukar lamarin da muhimmanci ba ya ce, "Ki kai mata gidansu, kuma kana kuma ganin ki da wayar wani. Idan lokacin ki riƙe waya ni da kaina zan siyo miki." "To yaya?" Tana zura hijabinta a jiki har ta kai bakin ƙofa ya ce, "Ummi fa, ko ta kwanta ne?" Juyawa ta a sanye ta ce, "Ba ta nan." Da mamaki a fuskar sa ya ce, "Ba ta nan?" "Eh, ina ta je?" "Ba ta faɗa min ba." "Ok, je ki kai wayar ki dawo." Ta amsa da to ta fice. Da sallama Fatima ta shiga gidansu Amira. Da sauri Amira da ke zaune a tsakar gida ta rafa tagumi ta miƙe tsaye. Fatima ta ƙaraso ta ce, "Anta Amira, sai kika wuce babu sanarwa? Yaya ya ce na kawo miki wayarki, kuma ya ce na gaya miki ki dinga ɗaura ɗan kwali." Wani irin zaro ido da ta yi sai da abin ya ba Fatima dariya ta ce, "Da gaskiya haka ya ce, Fatima?" Fatima na mata dariya ta ce, "Wallahi haka ya ce." Na shiga uku. Ba tare da ta san ta furta ba, duk ta bi ta ruɗe kanta. Fatima cikin dariya ta ce, "Wallahi ke babban matsoraciya ce, Anta Amira." Ba za ki gane ba ne, Fatima. Wallahi na ji kunya sosai da yaya Al'amin ya tarar da ni daga ni sai riga da siket babu ko ɗan kwali. Wallahi kamar na nutse a ƙasa saboda kunya. Sai daga ma kamar ya harare ni. Sake kwashewa da dariya Fatima ta ce, "Bari na je na gaya wa yayana wagga batu." Da sauri ta juya za ta fice, Amira ta yi wuf ta riƙo ta. Cikin yanayin tsoro ta ce, "Don girman Allah Fatima, kar ki gaya mishi." "To sake na, Anta Amira, ba zan faɗa ba. Ki rantse." Sai da Fatima ta mata rantsuwa sannan ta sake ta. Tana sauke ajiyar zuciya kamar wacce ta yi gudu. Cike da al'ajabi, Fatima ta fito gidan ta shiga nasu. Kwada ta koma, Alamin ya fice daga ɗakin su, Alamin ya tafi nasa. Ganin haka ta gane baya son hayaniya domin ta fi kowa fahimtar shi. Bata neme shi ba, ta shiga kicin ta ɗaura masa sanwa rana kamar yadda Ummi ta bar mata sallawa. Ƙarfe 5 daidai, Dr. Abdulhafiz S. Alto ya danna hancin motar shi a cikin ƙayataccen compound ɗin gidansa. Bayan fakin kai tsaye nufi asalin cikin gidan. Da sallama ɗauke a bakin shi, da sauri 'yan yaran da ke zaune a falo suka kwaso da gudu suna "Ga daddy, ga daddy, daddy oyoyo, daddy oyoyo," suka rungume shi. Jin hayaniyarsu ya fito da matar gidan daga kicin. Matashiya ce mai kimanin shekaru 28 zuwa 30, fara tas da ita, kyakkyawa. Da fara'a ta ƙaraso tana mishi sannu da zuwa tare da ɗan runguma. Yana murmushi ya amsa mata da, "Uwar gida ran gida, yaya gida ya yara?" "Gida da yara lafiya ƙalau, sai hamdala." Zame hannun shi daga cikin na ƙaramin yaron shi mai kimanin shekaru 2 ya ce, "Aboki, bari na watsa ruwa na dawo ko?" Yaron ya gyaɗa kai yana murmushi. Daga nan ya yi ɗakin shi, matar shi ta rufa mishi baya. Ruwan wanka ta haɗa mishi kafin ta dawo ta taya shi rage kayan shi. Ya shiga toilet domin ya watsa ruwa. Minti 10 ya kwashe kafin ya fito sanye da rigar wanka. Ba ta ɗakin, bai damu ba domin ya san ƙila tana wani uzuri ne. Shiryawa ya shiga cikin ƙananan kaya. Yana gama shiryawa ta shigo da sauri. Tana ganin haka ta ce, "Oh shit, ka yi haƙuri, wallahi ina kicin ne ban gama haɗa dinner ba, shi sa na barka." Murmushi ya ce, "Babu komai, ai na gama. Na san halinka, yanzu zaka ce ba za ka ci abinci ba, ka riga ka ci abinci a hospital. Amma duk da haka bari na kawo maka ɗan abin taɓawa." Fita ta jim kaɗan ta shigo ɗauke da tire da jug. Kek ne da pineapple juice da ta haɗa mishi da kanta. Ta jawo center table ta ɗaura mishi. Godiya ya mata ya zauna ya shiga ci. Ita kuma ta bashi haƙuri ta sake ficewa kicin. Bayan ya gama ya ɗauki tissue ya goge baki. Miƙewa daga gaban tebul ɗin ya koma bakin bed ya zauna. Wayar shi ya ɗauka ya lalubo wata international number da ya saving da suna Hayatuddin Aboki. Sai da ya kalli agogon bangon ɗakin ganin 5:40 ya tabbatar inda zai yi kiran yanzu dare ne a wajensu. Amma haka ya daure ya danna lambar. Ya yi ringing sosai kamar ba za a ɗaga ba.
Can kuma Lucky ya ji an yi picking. Daga can ɓangaren aka yi sallama da wata irin nutsatsiyar murya kafin a ɗaura da "Hello aboki." Murmushi Dr. Abdul ya yi kafin ya amsa sallamar, ya ɗaura da cewa, "Hi aboki," kamar yadda abokin nashi ya faɗa. Don murmushi suka yi kafin su shiga gaisawa da tambayar lafiyar juna. Bayan sun gama suka ɗan taɓa hira irin ta amintattun abokai. Daga nan kuma Barista Hayatuddin ya ce, "How about the boy? Ya sake zuwa?" Dr. Abdul ya ce, "Yes, ya sake zuwa, shi sa ma na kira ka." Cike da wani irin karsashi, Barista Hayat ya ce, "Me ya kawo shi? Me ya ce maka? Yaya matakin ciwon shi zuwa yanzu? Ya faɗa maka shi wane ne? Su waye iyayensa?" Dr. Abdul ya ce, "Easy mana aboki. Waɗannan irin tambayoyi haka a jere? Ko da yake ba wani abu ba ne ba, tunda da cikakken lauya mai zaman kansa nake magana." Barista Hayat ya katse shi da cewa, "All aboki, duka tambayoyin nake buƙatar amsa su daga gare ka." Dr. S. Alto ya sauke ajiyar zuciya cikin sanyin murya ya ce, "Bai gaya mini komai game da ahalin shi ba. Still yau ma ce min yayi shi maraya ne kamar yadda ya saba faɗa. Game da matakin ciwon shi kuwa, yanzu abin ya kai mataki na huɗu, a gaskiya yana cikin hatsari." Barista Hayat cikin sanyin jiki ya ce, "Aboki, lokaci yayi da zan dawo Najeriya, ko da ko ban gama cika wa'adina a nan ba. Ya zama dole na san ko wane ne shi. Jikina yana bani cewa mafarkina yana gab da tabbata." Dr. S. Alto ya ce, "Aboki, ban katsi hanzarinka ba, sai dai ina mai ƙara baka haƙuri, ka yi haƙuri ka zauna ka kammala aikin da ya kai ka, kar mu yi biyu babu." A ɗan harzuƙe Barista Hayat ya ce, "Me kake so ka gaya min? Wani irin biyu babu? Ka fi kowa sani na Abdul, idan da wanda zai ƙarfafa min gwiwa akan lamarin nan bayan kai ne, amma sai na kamar baka ɗauki lamarin da muhimmanci ba." "Ba haka ba ne Hayat, so nake mu bi komai a hankali. Ka tuna fa har yanzu tsammani ne kawai muke, ba mu da tabbaci, kuma har yanzu idanunsu ba wai ya ɗauke a kanka ba ne. Kana dawowa Najeriya ba tare da wa'adinka ya cika ba, za su saka maka ayar tambaya. Duk wani motsinka zai kasance akan idanuwansu. Ka yi haƙuri ka zauna, na yi maka alƙawari, kafin nan da shekaru 2 da suka rage maka. Ka dawo ƙasarka, zan tabbatar na gama duk wani bincike da ya kamata. Ajiyar zuciya Hayat ya sauke a sanye ya ce, "Na yarda da kai aboki, a duniya bayan 'yan uwana ba ni da wanda ya fi ka. Na san za ka iya, na danƙa maka amanar rayuwata, ka kula min da ita." Dakta ya ce, "Insha Allah na maka alƙawari ba zan baka kunya ba." Daga haka ba su yi wani hira ba suka yi sallama, zuciyoyin kowannensu a jagule, musamman Barista Hayat wanda magana ta yi mishi fami a zuciya. Joy zaune take a ƙayataccen garden ɗin gidansu. Yammaci ne mai cike da ni'ima, kasancewar garin yau kwata-kwata ba su ga ƙwallon rana ba, saboda ruwan da aka kwana ana tsugawa daren jiya kamar da bakin ƙwarya. Books ne a gabanta da yawa. Ta kwaso domin ta yi karatu ne saboda gabatowar lokacin fara mid-term test, wanda ya kasance na third term ne, wato na canza aji. Ɗaya daga cikin books ɗin na riƙe a hannunta tana dubawa. A zahiri idan ka ganta za ka ɗauka a gaske karatun take, amma a baɗini kwata-kwata hankalinta baya kan karatun. Tunani ne fal zuciyarta. Kallo ɗaya za ka fahimci ba ta cikin walwala ko kaɗan. Yau kimanin kwana 5 kenan da ta aika Fatima letter. Amma satin ya ƙare bata je school ba. Gashi on Monday za su fara midterm test. Bata yi haune ba sai kawai ta ji hawaye na zubowa daga cikin idanuwanta yana ɗaga akan book ɗin da take kallo. Tana matuƙar kewar Fatima, ji take kamar ta yi tsuntsuwa ta ganta a gidansu. Take ta shiga tunanin yadda suke gudanar da rayuwarsu a baya, yadda suke nuna wa juna tsantsar ƙauna da kulawa, babu ƙyamata, ƙyashi ko hassada tsakaninsu da juna. Soyayya ce gangariya daga inda layi. Ta tuna ranar da ta fara haɗuwa da Fatima, farko shigowarsu SS1. Wata rana suna zaune a class aka kawo musu newcomer Fatima Hussein. Kallo ɗaya suka yi wa juna a tare suka saka wa juna murmushi, kamar dama sun san juna. Lokacin da class master su ya ba Fatima umarnin ta je ta samu seat ta zauna, direct ta nufi kujerarta, duk da cewa ga sauran empty seat na a class ɗin da yawa, kuma ga musulmai na 'yan uwanta a ajin. Babu musu ko gardama ta matsa mata ta zauna. Ranar ko kalmar a bata shiga tsakaninsu ba, sai sata kallon juna da suke kamar wasu munafukai. Idan suka haɗa idanuwa su wa juna murmushi. Tun daga ranar farko da suka fara haɗuwa, zuciyoyinsu ya sarƙe da soyayyar juna. Sun kai kusan kwana 3 a haka, kullum idan Fatima ta zo, seat ɗinta take zama su yi ta kallon juna. Magana farko da ta fara shiga tsakaninsu a rana ta huɗu ne. Math teacher ya shigo ya yi musu lesson. Bayan sun gama ya ba da class work, kowaccensu ta ɗauko notebook ɗinta ta fara solving. Fatima ta gama nata kamar yadda suka saba satar kallon juna. Ta juya ta saci kallon Joy. Zaro ido ta yi gani yadda ta yi solving wrongly. Sai dai ta rasa yadda za ta gaya mata. Ta zauna tana ta sake-sake har lokacin da ta miƙe za ta je ta yi submit. Har ta fita daga seat ɗin ta ji an riƙo hannunta.
Juyawa ta saka kalli juna cikin idon. Cikin inda inda Fatima ta ce, "Please, can I see your calculation?" "Why not?" Ta amsa mata da murmushi tare da miƙa mata. Bata ce komai ba, ta shiga gyara mata inda ta yi kuskuren. Tana gama ba tare da ta kalle ta ba, ta miƙa mata tare da cewa, "Ki yi haƙuri da shishigina." Sai lokacin ta kula da kuskuren da ta tafka. Murmushi ta yi tare da ce mata, "Thanks." Ita ma ta saka mata murmushi ba tare da ta amsa ba. Tuna wane ya sa Joy sakin murmushi ba tare da ta san tana yi ba. Still ga hawaye a idanuwanta. Hannu ta saka a cikin aljihun wandonta ta zaro leta na Al'amin da ya zume mata kamar wani gwal. Duk inda za ta je yana tare da ita. Da shi take kwana rungume a jikinta duk daren duniya. Ta wawware fefan tana kallo, sai dai har yau bata sauya zani ba. A duk sanda za ta ɗaura idanu a jikin rubutun, gabanta sai ya faɗi, ba tare da ta san dalilin hakan ba. Tana kallo tana ci gaba da hawaye ta ce a bayyane, "I miss you a lot, my titi." Bata san isowar Momi ba sai jin muryarta ta yi a kanta tana cewa, "Joy, what is wrong with you? Me ya same ki? Kukan me kike yi?" Da sauri ta shiga goge hawayenta. At the same time tana ƙoƙarin ɓoye letan cikin inda inda ta ce, "Nothing, Mom, abu ne ya faɗa min idanu." Mommy da ta gama karanta rashin gaskiya ƙara a fuskanta, ta shammace ta ta fuske letan. A bayyane ta karanta abin da ke ciki. "Thank you." A razane ta kalli Joy da ta zaro manyan idanuwanta cike da fargaba, ta watsa mata su. Ƙanƙance ido Mom ta yi cike da tashin hankali ta ce, "Menene wannan, Joy?" "Babu komai, Mom." "Wannan letan daga ina?" Cikin inda inda ta ce, "Ya daɗe sosai, Mom, a cikin textbook ɗina. Yanzu ne da na ɗauko su ina duba shi ne na gani." "To na ji, wannan kukan kuma na menene shi?" "Ba kuka nake ba, Mom, abu ne ya faɗa min a ido." Ko kaɗan Mom ba ta yi da batunta ba. Hakan yasa ba tare da wani dogon nazari ba, ta ɗaga ledan ta kekketa shi. Runtse ido Joy ta yi domin ji ta yi kamar zuciyarta Mom ke ketawa. Lura da haka ya sa Mom yin gutsu-gutsu da shi, yadda ko da ta tattara, piece ɗin ba za ta gane komai ba. Tana gamawa ta ce, "Ki tashi mu je ciki, ki yi 'yan shirye-shirye. Tafiyar gaggawa ta kama ni gobe. Da sassafe za mu bi jirgi zuwa Oshogbo." Cike da mamaki, me zai kai su Oshogbo tana tsaka da shirin fara midterm test? Hankali tashi ta ce, "Mom, Oshogbo kuma?" "Yes, of course. Ba sai hutun ƙarshen shekara muke zuwa ba, kuma next Monday zan fara test." "That is not my problem." Cikin shashshekar kuka ta ce, "Gaskiya Mom, ni ba zan je ba." Wani mugun kallo ta watsa mata, tare da sakan mata wata uwar tsawa. Da gudu ta miƙe ta yi cikin gida tana kuka. Tsawon sati guda Al'amin bai ce wa Amira komai game da batun karatunsa ba. Iya damuwa ta shiga damuwa, gashi tana jin kunyar sake tunkarar shi da magana. Yau a Islamiyya ta zayyana wa Zainab halin da take ciki. Zainab ta ce, "Ko dai ya manta ne?" "Ba na tunanin haka." Numfashi Zainab ta sauke ta ce, "Fatima za ki aika ta tuna masa, idan ma mantawa ya sai ya tuna." Amira ta ce, "Ni ma tunanin da nake yi kenan, ƙawata, sai da nake ga karya kamar na cika gajen haƙuri. Ba na ganin zai ci haka, a yanda kike ɗan ban labarin halayensa, ni na fi zargin mantawa yi." "To shi kenan, yau zan mata magana, sai mu ji me zai ce, amma wallahi ni kunyarsa nake." Tsaki Zainabu ta ce, "Wannan kunyan naki wallahi shi zai kashe ki, Amira." Wallahi kuwa, don baki san shi a zahiri ba ne. Kamar zaki haka yake da kwarjini, ba shi da wasa, baya ɗaukar wargi at all. Da gudu ta ƙarasa ɗakinta ta faɗa kan bed ɗinta tana sakin wani irin numfashi mai zafi. Can kuma sai ga hawaye sha kamar an buɗe famfo. Wani irin tafarfasa zuciya take mata. Yayi shikenan Mom ta yaga mata wasiƙar ta? Shikenan Mom ta raba ta da letanta? Ji take kamar wani part na jikinta aka yaga mata ba fallon takarda ba. Tana jin son letan nan sosai a ranta. Shi kaɗai ne mai ɗebe mata kewar titinta. Ranta ya matuƙar ɓaci da abin da Mom ta mata yau. Tunda take ba taɓa ja in ja da ita ba. Amma wannan karin ta lashe takobin ko za ta yanka ta. Ba za ta bi ta Oshogbo ba, suna tsaka da shirin fara test. Ai ba dole ba ne sai yi tafiyar da ita. Zabura ta ta miƙe tare da ɗauko wayarta da ke yashe kan madubi. Bata damu da waya ba domin sai ta yi sati bata duba wayar ba, musamman idan Papa yana gari. Idan baya nan dai dama kullum da safe zai kira ta ya ji lafiyarta ko ita kuma ta kira shi. Lambar Papa da ta yi saving da My Blood ta laluba ta danna wa kira. Lucky ringing biyu ya ɗaga, tana jin muryar shi ya ce, "Hello, my lovely princess, my joy." Ta daddage ta fashi da wani irin kuka mai ƙarfin gaske, kamar yadda ta tsammata abu ɗaya shiga tambayar ta, "Menene? Me ke faruwa? Wa ya taɓa ki? Kina ina ne yanzu? Ina Mom ɗinki?" Babu ɗaya da ta amsa sai ma ƙara sautin kukanta da ta yi.
Aiko Papa da ke zaune a ofis ɗin abokin shi Mrs. Jack da ke ƙasar Canada ya miƙe tsaye. Ya shiga Safa da Marwa yana mata magiya ta yi shiru ta daina kuka haka. Sai da ta bari ta gama ruɗa shi sannan cikin wani irin shagwaɓaɓɓiyar murya mai haɗe da shashsheka ta ce, "Papa, mom ce." Wani irin ƙanƙance idanuwa yayi domin bai taɓa tsammanin mom ce ta saka mishi tilan 'yar shi irin wannan kukan ba. Tausasa murya yayi domin kar ya ƙara ɗaga mata hankali ya ce, "Mom ɗinki kuma me ta yi miki?" Sai ta gama jan majina ta ce, "Ta ce wai gobe in shirya mu je Oshogbo kuma on Monday za mu fara test." Cikin danne ɓacin ran shi ya ce, "Ki ce mata ba za ki je ba. Na ce mata ta ce wai ban isa ba." Zazzafan huci ya fesar ya ce, "Ok, haka ta ce? To ki kwantar da hankalinki. Ni na ce ba za ki je ba. Yanzu ki share min hawayenki, ki bari na kira mom ɗinki mu yi magana." Ta amsa da, "To Papa." Tana share hawayenta. Bayan ficewar Joy daga garden da wani irin mugun harara, mom ta raka bayanta. A bayyane ta ce, "Ya zama dole gobe mu tafi Oshogbo tare. Gobe gobe nan kamar yadda boka na ya umarta. Ba zan yi sakacin da aikina na shekara 15 zai lalace ba. Zan iya kawar da duk wanda ya ce zai mun shamaki da wannan burina ko waye." Ta ƙara shi magana tana huci kamar kububuwa. Daga haka kuma ta bi bayan ta fuhu. Sai dai kuma kafin ta kai ga ƙarasawa ɗakin Joy, wayar ta ɗauki ruri. Ganin lambar Papa ya sa gaban ta faɗuwa. Kada ya ce yarinyar nan ta kira Mrs. James ne. Shaf ta manta da hakan, da ƙwace phone ɗinta za ta yi. Ta ɗaga cikin kissa ta ce, "Hello, my oh." Kafin ta kai ga ƙarashe maganar ta yi dakatar da ita hanyar cewa, "Alice." A tsawace, duk da cewa ta yi domin tsawon ya shige ta. Domin ba taɓa tsammanin hakan ba. Rabon da ya mata irin wannan tsawon, tun kafin su dawo Niger State da zama. Kafin ta dawo hayyacinta ya wuɗe da faɗa akan me za ta saka mishi ɗiya kuka, akan me za ta tilasta ta. Abin da ba ta so, sai da ya mata tatas ba tare da ya bata damar amsawa ba. Ya ɗaura da kuma, "Ban amince miki ki fita ko bakin gate da ita ba, ki je duk inda za ki je na lamince miki. Amma ban amince ki tafi min da ‘ya ba, wannan umarni nake baki, idan kuma kin ƙi ji." Ya yi ƙwafa, bai jira cewa ta bai katse kiran. Ya sake kiran Joy ya ci gaba da rarrashinta. Daskarewa mom ta yi a tsaye a inda take tana zazzare idanuwa. Hankalinta a ƙololuwar tashe. Kar da ce aikin da ta sha baƙar wuya aka yi mata akan Mrs. James ya lalace. Tashin hankali wanda ba a saka masa rana. Hannu na rawa ta lalubi lambar bokanta Kubal. Ta danna mishi kira. Cikin sa'a ya ɗaga wayar. Murya na rawa ta shiga kwashe abin da ya faru tana zayyane mai. Tsawa ya fara yi mata shi ma a karsashe ce, "Na gaya miki, matuƙar ba za ki raba ta da waɗannan ahalin ba, ba ki ga komai ba. Duk wani abu da kika binne ina mai tabbatar miki sai ya tono." Hankalinta a tashi ta ce, "Na raba ta da su Kubal, duk wani tsaro da takunkumi na saka mata, na shata babban layi a tsakaninsu." Dariya ya kece da shi mai ban tsoro lokaci ɗaya ya gimtse fuska sannan ya ɗora da, "Wannan bai isa ya raba alaƙar jini da jini ba. Ki zo da ita gare mu, ki zo da ita gare mu, ki zo da ita gare mu, za mu raba su rabuwa ta har abada." To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kafin nan nake cewa, assalamu alaikum.